Ni abin da zan jaddada shine mu tabbatar mun kauce ma yin yaƙi tsakaninmu. Na farko dai, duniya yanzu ta nuna duk ma inda ake yaƙe-yaƙen, sai bayan an kashe jama'a, an rugurguza ƙasa, sannan kuma a zo a zauna a tattauna. Don haka ya kamata a yi amfani da tattaunawa da magana, domin Bahaushe ma ya ce idan baki na haɗuwa, to zuciya ba za ta ɓaci ba. Kuma babban ɓanna na a ce yanzu an shiga yaƙi, duk maƙwabtan Nijar waɗanda ke ECOWAS, kusan Najeriya kaɗai ce wadda take goyon bayan a wannan yaƙi. Sauran ba maƙwabta ba ne, suna nesa da Nijar. Domin manyan maƙwabtan kamar su Mali, su ba su goyi bayan a yaƙi ba. Kaga idan aka ce za a yaƙin nan, jihohin Borno da Yobe da Jigawa da Kano da Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi su ne za su fi shan wahala. Domin tsakaninmu ne, zai zamana cewa 'yan uwanmu ne tun zamani shekaru ɗaruruwa kamin Bature ya zo, an yi ƙasar Kanem Borno, an yi ta Sokoto, kuma duk Nijar rabin ta Kanem Borno ce kuma rabin ta Sokoto ne. Kuma waɗannan jihohi da na lissafa ma akwai 'yan'uwantaka, akwai auratayya, akwai cinikayya, akwai abubuwa na shekaru ɗaruruwa ko dubbai ma tsakani. To a ce waɗannan 'yan uwa suna faɗan juna, domin in har za a yi wannan yaƙi daga nan gefen ne zuwa ɗayan gefen na Nijar. Kaga za a kashe mutanenmu nan, za a kashe mutanen su can na ba gaira ba dalili. To ni ina ganin bai kamata a ce za a yi wannan yaƙi ba. Domin babban magana ita ce, ta yaya shugaban ƙasa da ministocinsa da suke hannun soja za ka ce za ka yi ta da ƙarfin tuwo ka hiddo shi ka mai da shi bisa kujera? Ga nan mun kasa amfani da ƙarfin tuwon nan mu hiddo ɗalibai fiye da shekara 10, 'yan Chibok da 'yan Yawuri da makamantansu da dama da mutanen da ake kamawa. Ina ganin fitinoninmu a cikin Najeriya na kame-kamen mutane da kashe-kashe sun ishe mu, ba sai mun ƙara wasu ba a yanzu. Na biyu, ni ina tsoron cewa ai an ma fara yaƙin, domin yanke wuta da aka yi daga Najeriya, kuma Nijar ɗin nan kashi 70% na ƙasar nan ta dogara da wuta ne daga Najeriya. Kuma yarjejeniya ce aka yi tsakanin 1963 da 64, zamanin su Tafawa Balewa, su Ahmadu Bello Sardauna, aka yadda kuma duniya ta yadda cewa za mu yi Kainji Dam saboda wutar lantarki, kuma za mu ba su, su kuma ba za su yi dam ba. Kaga na farko suna da damar su je kotun duniya su nemi a biya su diyya. Na biyu, idan suka sake suka yi nasu dam irin Kainji, to mun shiga goma ba uku ba. Domin tun daga Sokoto har Kebbi, har Kainji, har Jebba, har Lokoja, duk manoman da ke nan da suke noman rani sun rasa ruwa. Ita kanta Kainji ta ƙare, kuma Kainji ita ke ba kusan kashi 80% na arewa wuta. Kaga ashe wannan kace wutan, wutan mu ce muka kace, ba tasu ba. Dan su sai su yi dam ɗinsu su ci gaba da amfani da wuta, mu kuma sun kange mu namu dam ɗin, bamu da wuta. To lallai ina gani ya kamata gwamnatin tarayya ta yi wuf ta sa a mai da wannan wuta, domin talakan Nijar fa su ke wahala akan rashin wuta. Duk masu sana'o'in nan ƙanana, masu shaguna, masu walda, masu wane ne, su suka yi asara, ba sojojin Nijar ba. Ina ganin a harkoki irin wannan na duniya ana yin abu ne wanda zai shahi shugabanni, ba talakawa ba. To wannan kau talakawan zai shafa, domin duk inda sojojin nan suke akwai janareta, sai su kunna, talaka kuma na can sun rasa hanyoyin abincinsu. So ina jaddada cewa lallai ya kamata mai alfarma Sarkin Musulmi, mai alfarma Shehun Borno da sauran manyan sarakuna na kan iyakokin nan da gwamnoni su sa baki cikin wannan al'amari domin a zo a yi maganin wannan wuta da ake neman kunnawa.
Amma a je a tattauna da su, a yi magana da su, a yi duk abin da za a yi. A yi gudun irin abin da ya faru kamar su Chadi, su Egypt, Misira. Iyaka mutanen fa yanzu gobe in suka ga dama sai su cire kaki, su sanya babban riga, a yi zaɓe su ce sun ci zaɓe, to sai mu yaya da su? Mun ce demokarasi ne. To ya kamata lallai a yi ƙoƙari a kashe wannan fitina, a kashe wannan wuta ta tattaunawa ba ta faɗa ba.